Gwamnatin Amurka ta ce za ta bayar da tukwicin dala miliyan 10 ga duk wanda ya bayar da sayan bayanai kan sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei da kuma sakataren Majalisar Tsaron Iran Ali Larijani. Wannan mataki yana daga cikin shirin Reward of Justice na ma'aikatar harkokin wajen Amurka, wanda ke ba da tukwici ga mutanen da suka bayar da bayanan da za su taimaka wajen gane maɓoya ko bayanan waɗanda ake neman ruwa a jallo. Amurka ta bayyana cewa waɗannan shugabanni suna da hannu wajen tsara manufofi da ƙasar ke ganin suna barazana ga tsaro da zaman lafiya a yankin, musamman ta fuskar haɗin gwiwa da rundunar juyin juya halin ƙasar Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce duk wanda ya bayar da sayan bayanai zai iya samun tukwici na dala miliyan 10 nan take, tare da tsaro da kariya daga hukuma yayin gudanar da bincike. Tana kuma Iran ta ba jirgin ruwan ƙasar Turkiya izinin wucewa ta mashigar Hormuz. Ministan sufuri na Turkiya Abdulkadir Uraloğlu ya bayyana cewa Iran ta baiwa jirgin ƙasar izinin wucewa ta mashigar Hormuz, inda jirgin ke kusa da ruwan Iran, kamar da Reuters ta rawaito. Uraloğlu ya ce gwamnati a Ankara ta ɗaga matakin gargaɗi na tsaro zuwa mafi girma saboda yanayin da ake ciki a mashigar. Ya ƙara da cewa wasu jirage 14 na Turkiya suna jiran izini domin kaucewa, sannan gwamnati za ta ci gaba da tuntuɓar jami'an Iran kan halin da jiragen ke ciki. A makon da ya gabata, rundunar juyin juya halin Iran ta bayyana cewa ta karɓe iko kan zirga-zirgar ruwa a mashigar Hormuz a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai ƙasar. Iran ta kuma yi barazanar kai hari kan kowane jirgi da ya wuce mashigar ba tare da izini ba. Mujtaba Khamenei, sabon jagoran addinin ƙasar, ya jaddada a cikin sakonsa cewa mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a rufe, yana mai nuna tsaurin matakin da ƙasar ke ɗauka. Hukumomin sojin ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa duk wani hari da za a kai kan cibiyar mai da makamashin ta zai iya ja martani kai tsaye kan cibiyar makamashi da kamfanonin mai da ke da alaƙa da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Barazanar da yi ta biyo bayan irarin shugaba Donald Trump na cewa Amurka ta kai hari kan ɗaya daga cikin manyan cibiyar fitar da mai ta Kharg Island a ƙasar ta Iran. Cibiyar Kharg Island tana fitar da kusa da wato kusan kashi 90 cikin 100 na dukkan mai da Iran ke fitarwa, lamarin da ya sa ta zama wuri mai matuƙar mahimmanci ga tattalin arzikin ƙasar. Hukumomin Iran sun bayyana cewa kowane yunƙuri na kai hari kan wannan muhimmin wuri ko wasu cibiyoyin makamashi zai haifar da martani mai tsanani. A nan kuma Iran ta miƙa saƙon godiyarta ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan bisa ƙin miƙa sansanin sojin saman Bagram ga Amurka. Jakadan Iran a Afghanistan Alireza Bigdeli ne bayyana hakan yayin wata hira da tashar talabijin ta Shamsad TV. A cewar sa, matakin da shugabannin Taliban suka ɗauka na nuna kishin yankin tare da kaucewa abin da ka iya jawo tashin hankali tsakanin ƙasashen biyu. Bigdeli ya ƙara da cewa kasancewar sansanin sojin Amurka a Bagram na iya haddasa rikici tsakanin Iran da Afghanistan, yana mai jaddada cewa koyarwar Musulunci na ƙarfafa wato kare mutunci da zaman lafiya tsakanin al'umma. Kalaman jakadin na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin siyasa da na tsaro a yankin Gabas Tsakiya da Asiya ke ci gaba da ɗaukar sabon salo.